Kafin la'asar suka iso cikin garin Kano. A harabar gidan baƙuwar mota suka gani ƙanƙanuwa, mai kyau, mai santsi, mai wando. Tana faki a harabar adana motoci. Ai kuwa daga Jawahir, Abida, Aziza suka fita a guje, har Aziza na faɗuwa. Ita kuwa fashewa ta yi da kuka don har bakinta ya fashe. Da sauri Rahane ta fito ta ɗauke ta tana goge mata jinin da ke fita a bakinta. Mami tana musu faɗa akan za su kashe mata ya, sai ka ce yau suka fara ganin Khalifa, amma ko a jikinsu ba su tsaya ba, balle su tsaya su ga me ya faru. Sai da suka dangana da ɗan uwan nasa suka rungume shi. Khalifa na zaune akan kujeran zaman mutum biyu, gwangwanin Maltina ne a hannunsa yana sha, amma saboda rungumar ba zata ne yasa da suka yi masa, gwangwamin ya faɗi ya zube a cinyarsa. Farin kaftin na shadda ne a jikinsa, sol a jikinsa, ɗinkin Muhammad, amma haka suka wanke shi da Maltinan nan. Bai sa ya yi fushi ba, tsoron Aziza kawai ya daga hannun Raihana ya sama da ita ya cilla ya taɓe. Ya ce, "I am missing you, my lovely sister." Ya haɗa su da ita da Abida, ya rungume su gaba ɗaya yana durƙushe daidai tsawonsu ba tare da ya ankara da baƙuwar fuskan da ke gefe ba. Ita Rahane ɗaki ta wuce don ta ga hankalinsa na kan ƙannen shi, ko ta gaishe shi ma ba jin ta zai yi ba. Ta ce to bari ta bari sai ya nutsu sai ta gaishe shi. Khalifa bai samu kansa daga hayaniyar su Aziza ba sai da aka kira sallan magariba. Ya miƙe ɗauke da Aziza ya kawo ta ɗakin Mami. Lokacin ita Mami tana shirin yin sallah ta wuce asibiti, don yau ma aikin dare ne gare ta. A gado dire Aziza ya ce, "Mami, daktan nan Himu fa ya bar miki makullin ɗaki ne?" Ta ce, "Ka duba, yana jikin ƙofar." Ya rungume ta ta baya ya ɗora kafaɗunta bisa kanshi ya ce, "You didn't miss me, mommy?" Ta ce, Na yi missing ɗinka ma, sai na yi rawa ne da tsalle kenan don ka dawo, saboda na yi kewarka." Dariya kawai ya juya ya fita. Wanka ya yi sannan ya ɗauro alwala ya zuba wata shadda mai kyau. Khalifa Mansur baya sanya ƙananan kaya sam, sai shadda, yadi ko jallabiyar Saudiya in a gida ne. Shi yasa mami ke kiran shi da dattijo a yawancin lokuta. Daga kallo na farko da ta yi wa Khalifa sai ta tabbatar mutum ne nitsatse, yana da kamala da dattako da duk wani abin da ya kamata, ba shi da damuwa, saɓanin Ibrahim, antisocial in nature. To hakan ne kuwa a kamanni da sura. Khalifa mami ne ya ɗauko sak domin fari sul ne da shi, ga tsayi ga zati. Ƙwayar idanun shi ba baƙa ba ce, brown ce mai sheƙi. Daga ka gan shi ka ga mami kamar ta yi kaki ta tofar. Khalifa na da kirki wadda Ibrahim bai da shi, ko daga mu'amalar su ma, mu'amalar ƙauna da kuma bayyananniya da ke tsakaninsa da ƙanninsa, wadda ba su samu daga Ibrahimu ko kaɗan, domin Ibrahim ba shi da sakin fuska ko fara'a, ba shi da wasa, shi yasa ba su ƙaunarsa.
Ai na azani ne.
Don haka ne yaran su ma ba su ɗauke shi ma da wasa ba, suna bala'in ƙaunarsa. Ya damu da su sosai, su ma sun damu da shi sosai ba kaɗan ba. Daga sanda ya shigo gidan, mami da daɗi suka huta da koyar da yara aikin makaranta. Ya haɗa digiri ɗin shi mai daraja ta ɗaya daga jami'ar da yake karatu akan hulɗa da ƙasashen ƙetare, sai kuma jiran posting ɗin bautar ƙasa kawai. Yadda kamanni da halayya suka sha bamban tsakanin Himu da Khalifa, haka ɗabi'u da aƙidu. Khalifa dattijo ne na gaske, yaro ne mai halin manya ba kaɗan ba, yana da nutsuwa, don haka shi kansa daɗi ma sautari kan kira shi da dattijo. Bayan sallar isha'i duk suna bisa tebur kamar yadda yake a al'adar gidansu. Rahane kuwa ta fito ne zanye da Aziza tana ta rigima, duk hancinta ya toshe da mura. Rahane na aikin share mata hanci da take yi hawaye duka da guntun hankicif da ke hannunta. Ya ɗan juya ya dube su, jin mami na faɗan a daina kunna AC da daddare tunda ba lokacin zafi ba ne. Ya ɗan ƙara juyowa ya kalli yarinyar, domin a da ya yi zaton idonsa ne bai gani sosai ba. Ya dubi mami ya ce, "Mami, ina kika samo ya kuma?" Ta ce, "Allah ne ya bani ya kyauta." Kamar zai magana sai kuma ya shiru ya ci gaba da cin abincinsa, don ya ga bai kamata ya ci gaba da yi wa mami tambayar a gaban yaran nan ba. Rahane kujera ta hau kusa da Jawahir don ko kaɗan ba ta zama dab da Abida.
Sakamakon kisan mummuken da Abida ke mata, ‘'yan yatsunta take murjewa da ƙafar kujera ko kuma ta faki idon kowa ta taka da tsinin takalminta da ke sawa take sa don mummunan muguntanta. Iyakaci kawai a ga tana kuka in sun koma ɗaki. Tambayar duniyan nan Jawahir in za ta mata ba za ta ce komai ba, sai dai kawai ta ce iya take tunowa. Sai dai kuma tana yi wa kanta maganin abin ne, shine yasa ta daina zama da Abida, wadda hakan bai yi wa Abida daɗi ba, don dai ita nan duniya babu wadda take jin haushi irin Raihana. "Zauna mana Raihana," in ji Mami. Ta zauna sosai suka fara cin abinci da Mami ta yi sabis ɗin kowa. Sakwara ce da miyar alayyaho da kuma ganda da kifi, musamman don Khalifa Mami ta yi girkin da kanta, don nan duniya ba abincin da Khalifa yake so irin sakwara. Sunan shi na ainihi sunan mahaifin su Mami ne, wato wadda ya musulunta, wato Abdallah. Dr. Mansur ne da baya iya faɗan suna a matsayin sunan sirikinsa mai rasuwa, shine yake ce masa Khalifa, to kowa hakan ya kama. Abdullah sai ta ɓace sakamakon haka. Da ƙyar Raihana ta iya cin abincin nan saboda kallon da Khalifa ke mata jefi-jefi. Ga kukan Aziza ya dame ta, jinsa take har cikin ranta, ko kaɗan ba ta son kukan yarinyar nan. Ganin kallon nan nashi ne ya hango abin sauraro abin ƙara ji a maƙale a bayan kunnenta. Ya zare gilashin idon shi ya kalla sosai, ya ƙara kalla, ya ce, "Mami, baƙuwar taku ba ta ji ne?" Ta ɓata fuska ta ce, "Wai kai Khalifa, baka gani abu ka yi shiru ne sai ka ɗan kai magana ya kace ɗan jarida?" Ya mai da gilashin idanun sai ce, "Sorry Mom, kawai dai ina tunani akan case, na taɓa ganin wani irin case ne like nata haka." Ta ce, "Iftila'i ne na rana ɗaya, sun samu accident ne a mota shine sanadi." Ya ce, "Ta yaya accident zai zama causing to hearing impairment? Kai, a dai ƙara bincikawa. Haka kawai na ji abin bai mini ba, haka kawai ji yana ɗaukewa, mostly as a result of typhoid fever and wani abin. Kuma fa yana da kyau ku sani, jinta ma akwai wani matsala da yake kawo haka, amosanin kunne yana sa haka." Mami ta ce, "To Dr. Khalifa, babu ɗaya ƙanwar biyu professional ba mu ga hakan ba, har professional doctors ba su ga hakan ba. Sun gudanar da komai, domin ba a ga komai ba sai an gudanar da CT scan and MRI scanning, wadda abu ne da take neman ₦2 miliyan cash, kuma ba a yin shi a Najeriya, domin Najeriya kaf babu na'urorin nan. Mahaifinta kuma ya tabbata lafiyanta kalau ta bar gida kafin su yi hatsarin, kuma ba ta da ga wani matsala ta kowane ɓangare, uwa ko uba." Ya miƙa wa Rahane hannu wadda ta sunkuyar da kai. "Shake my hand, Raiha." Murmushi kawai ta yi amma bata bashi hannu ba. Ya ce, "To shikenan, tunda ba kya buƙatar abota da ni." Ya faɗi haka cikin launin shagwaba da langwabar da kai. Bata san da ta yi dariya ba, fararen haƙoranta nan suka bayyana sal. Babba da shi yana shagwaba a gaban mamansa. Ya ce, "Do not your problem, slow down, you will achieve a lot in life." In bata ma ita bata ma ji me yake cewa ba saboda yadda harshensa ke harɗe, wani turancin da yake mata gangariya bata gane ba, sai gwani a harshen turanci zai iya fahimtar da ita. Wannan ya samo asali ne daga tun haihuwar Khalifa da Himu wadda Mami ta yi a ƙasar waje, inda Khalifa ya karatun shi zuwa aji 5 na secondary school kamin su tattaro su da Najeriya. A haka suka ƙara cin abinci. Koyarwar ya Khalifa daban take, ko yaro shine jaki a wajen daƙiƙanci, to dole zai gane koyarwar ya Khalifa. Wadda ya zo kan littafin Rahane ya gane Rahane tana da raunin lissafi, mathematics, don haka ne ya tabbatar sai ya yi mata bayani, ya tabbatar ta yi a gabansa daidai, sannan sai da ya tabbatar ta fahimta ya ƙyale ta. A daren ne Mami take ba shi labarin Rahane. Ya saurara da nutsuwarsa, yana tsaye jikin bango na ɗakinsa yana ƙoƙarin kunna TV da kuma abin da ya kamata. Ya hango Abida ta fisge yarin ɗin Raiha ta yi tille da shi tana cewa, "Banza, 'yar ƙauye wadda ba ta ji sai da inji." Ai kuwa Sai ki ji mu gani. Da gudu Raiha ta bi shi inda ta yar ta ɗauka, sai gashi ta tarar ya fashe. Abida ta gudu tana dariya, durƙusawa ta yi a nan tana kuka, dan bata san me za ta ce da Baba Dakta ba, domin ya mata gargaɗi sosai akan ta kula da shi. Ita kuma ba za ta iya ce da shi laifin Abida ba ne. Da hanzari ya ajiye abin da yake hannunsa ya fito harabar gidan. Tsugunnawa ya gaban Raihano, ya kai hannu yana gyarawa. Ido ta ɗago ta dube shi, ta hau share hawaye da hanzari don ba ta so ya ganta tana kuka. Da ya gama gyarawa ya mayar mata ya ce, "Tafi gida." Tun daga ranar Khalifa ya sa ido akan mu'amalar Raiha da Abida, Jawahir da kuma Aziza. Ya gane Abida ba ta son Raihana samsam, komai idan ta yi sai ta kushe ta, ta gwale ta, tana wulaƙanta ta, tana cin zarafin ta. Ya ci gaba da bibiyar su da hankali har ya gane ƙaunar da Jawahir da take wa Raihana. Suna son junansu sosai, da ƙaunar da Raihana take wa Aziza, wadda ta sayo mata ƙauna a zuciyar Mami. Tara ya kuma lura Abida yadda take hantaranta da abin da take mata, bai yi kuma niyyar sanarwa Daɗi ba, shine da kanta zai maganin abin da kansa. Suna zaune ne shi da Malam Ɗahiru mai gadin su akan bencin suna hira, kuma yaran suna can waje suna wurin shuke-shuke na grass carpet suna wasannin su. Yana kuma lura da takun su, ya hango Abida ta janyo abin nan mesar da ake baiwa shukoki ruwa, ta sake ruwa akan Raihana tun daga kanta har kafafunta, ta jiƙa ta sharkaf. Ko uffin yarinyar bata ce mata ba, ta ja mesar ɗin nan ta mayar da ta hango Jawahir na tahowa. Tun daga ranar ya lura Raihana ta daina shiga cikinsu, baya ma yawan ganin ta kwata-kwata. Daga baya ya lura kullum a ɗaki take kwance a gado tana lulluɓe da bargo, sai kawai ta ji mami ko Baba Dakta a falo, sannan in ta ji suna nan za ta fito. Ko abinci idan ba su nan ba ta fitowa ce. Ganin hakan ne shi kuma duk sanda zai ci abinci sai ya tura Aziza ta kira ta, ya cika mata plate ya ce ta cinye a gabansa. Ya soma janta a jiki ta hanyar labarai da son jin damuwarta da kuma ba ta misalan rayuwa kala-kala akan ƙaddarar da ta samu mutum, ƙaddarar da Ubangiji ya nufi ga bayansa sai su karɓe ta su kasance masu godiya gare shi. Don in ya baka wannan, idan kai hakan ya hana ka wancan, ya gane cewa zaka gode masa ne ko zaka butulce akan wannan jarabawar da ya maka ƙanƙanuwa. Kwanaki fa kaɗar ƙwarai Rahane tana jin daɗin hira da ya Khalifa. Halinsa ba ɗaya ne da na ɗan uwansa ba, komai nasu opposite ne. Ita Rahane yadda ya Khalifa ya damu da laruranta, ita bata damu da kanta haka ba. Ita fa ko babu injin nan za ta iya zamanta lafiya tunda tana da lafiya, falillahi alhamdu. Rannan da yamma kuma Jawahir tana falo, Abida ta ja Aziza ɗaki ta cire mata famfas ta yi kashi fal. Rahane na kwance a gadonta cikin bargo, kanta na ciwo, ga zazzaɓi da ya rufe ta tana neman kama ta. Ba ta son wannan damuwa, ba ta son wannan na'ura mai sanya sanyin ɗaki ya mai da shi kamar frenzy. Duk da mami ta ce a daina kunna sai lokacin zafi, su kan ba sa iyawa, sai sun kunna in za su kwanta, in ba haka ba ba za su iya bacci ba. Abida ta kunso famfas nan ta dawo ɗakin kamar abin arziki, ta ce, "Raiha." Ta ɗan janye bargon ta fiddo da fuskanta ta dube ta, idanunta sun ƙanƙance sun yi jawo alamun ciwo mai zafi. Bata iya wata wata ba, kawai ta kifa kashin nan a kanta. Daidai lokacin da Jawahir ta shigo cikin magana take ce, "Abida, me haka?" Wannan ne janyo hankalin Himu da Khalifa wadda suke falo suka yi ɗakin a guje. Waɗanda ke zaune suka zo saboda yadda ta yi magana da ƙarfi da kururuwa. Tsammani suka yi Abidan mutuwa ta yi. Ta ce, "Ku duba da Allah ku gani kashin da Aziza ta yi." Abida ta zo ta kwaɓa mata a fiska. Khalifa kuwa ya kama Abida da duka don bai iya fushi ba, kuma tara yake tara mata dama yake yau ne ta kai shi bango. Shi kuwa Ibrahim juya ya fita ya bar gidan gaba ɗaya, zuciyarsa na wani irin harbawa, tsigar jikinsa na tashi, baya son ya ji kowane irin, baya so ɗauki kowane irin action akan Raihana, balle har ya fassara reaction ɗinsa a kanta. Yana ta ƙoƙarin kula da kansa, yana ƙoƙarin referring ɗin kowane motion ɗinsa a kanta da ƙarya. Bayan kuma sau da dama, sau tari, tsoron kar zuciyarsa ta ce ya yi ƙarya ne yake kiɗima shi har ya mata ƙarya. Ya damu da Raihana fiye da kowa da komai a duniyan nan, amma fa yana ƙaryata kansa kuma yana ƙalubalantakar kansa Akan haka a kullum. Wani gini ne wanda ya fara tsiro, tsiron kuma ya fara tsayi a zuciyarsa, ga kuma tausayi da ƙauna tun ranar da suka baro ta kai. A rayuwar Ibrahim bai taɓa damuwa da wani abu ba bayan iyayensa da karatunsa. To gashi abin da ya fara damuwa da shi babu kamar Raihana. Ƙanƙanuwar yarinyar da ko ƙirgan dangi bata fara ba, ba ta kuma da wani abu wadda zai ja hankalin shi da zai ɗau hankalin namiji ta fannin sura. Bai yadda da kansa ba, don haka ya ɗauki duk wani motsin da zuciyarsa da gangar jikinsa suke yi a kanta ya ɗauka a matsayin ƙarya. Jawahir ta Khalifa suka taimaka da Khalifa suka taimaka wa Raiha ta wanke kashin nan da Abida ta sa mata, sannan ta yi wanka ta koma ta kudunduna a bargo, bata ce komai ba, sai ajiyar rai kawai take. Khalifa ya ɗora hannunsa kan goshinta, zafi raɗau, ya ce, "Tun yaushe kika fara ciwon kai, Raiha?" A sanye ta ce, "Tun jiya." Ya umarci Jawahir da ta kawo ruwa da magani Panadol, ya bata da kansa ta sha, ta koma ta kwanta. Abida na tafi tana kuka domin ta da ku a hannun Khalifa ba kaɗan ba. Sai dai ko kaɗan hakan bai sa zuciyarta ta rusuna daga ƙiyayyar da take wa Raiha ba. A zuciyarta ma ta ce, "Juwa ai kuwa ta ƙara tauri ne da kangarewa, don yadda aka yi mata abin nan to lallai ba za ta bari ba." Daɗi yana ya daina shiri da ita saboda ita, yau ga ya Khalifa ɗan uwanta da bata da kamar sa, ba ta haɗa soyayyar shi da ta kowa a zuciyarta, ya yi mata dukan kawo wuƙa akan Raihana. Khalifa kuma yana ɗago idon shi jajir da ɓacin ran nan zuwa lokacin bai ji ya ragu ba duk da dukan da yawa Abida. Ya dube ta sosai tana kuka ya ce, "I am warning you, the last warning, Abida. Don't repeat it, don't repeat it, don't repeat it. Na gaya miki magana na ƙarshe." Ta ce, "To ya Khalifa." Ya miƙe a fusace zai wanke ta da mari, ya daina, ya fasa, ya ja ƙofar ya fice. A yau duk gidan shiri shiri suke domin za su halarci bikin kammala karatun su Ibrahim. Ƙarshen ƙure a daka dai 'ya'yan Dr. Mansur sun yi duka sanye suke cikin English wears, kowanne da designing ɗinsa, sun yi matuƙar kyau. Aziza samfurin nata daban, Abida daban, Abida daban, Raiha daban, Jawahir ma haka nata. Duka riguna ne da wando domin zama da maɗaukin kanwa yau da gobe aka ce tilas. A Jawahir ta koyar da Rahane saka wando don su a wurinsu ba wani abu, babu inda za su iya ba za su shiga da shi ba. Dr. Mansur kuma shi da kansa idan ya fita yake siyo musu daidai ya ƙure. Kusan ya dakatar da hakan ne da zaran sun shiga sakandare. Kalar kayan kowanne daban, amma duk babu wadda bai yi kyau ba, ba kamar ma ka lashe su kai zaka idan ka ce irin yaran nan ne da ake rayuwa suke rayuwa a ƙasar Turai cikin ƙanƙara sun yi. Rahane ta kara ɗan farin hijabi wadda ya sauka kan kafaɗunta. A zahiri dukansu Abida sun fi ta kyau, sun fi ta haske, amma fa idan ka dubi Raihana a wannan lokacin sai ka ƙara marmarin maimaita kallonta, saboda kalar fatan jikinta baƙi ne, ba mai duhu ba, amma kuma ba mai sulɓi kamar Somali ba. Dirin jikinta mai kyau domin ya soma bayyana ne da wata irin kamala da nutsuwa haɗi da ƙwarjini bayyananne daga min indillahi. Taron an fara gudanar da shi a ɗakin taron Musa Abdullahi da ke cikin sabuwar Jami'ar Bayero. Ya samu halartar kwamishinonin ilimi na Najeriya da kuma halartar shugabanni, malamai da dai sarakuna, professional farfesoshi da kuma daktoci, har ma da mataimakin shugaban ƙasa. A jawabin mai girma Vice Professor Attahiru Jega ya ce yau shekaru 20 kenan da jami'ar nan ta ba da shaidar MBBS mai daraja ta ɗaya. Daga nan bata ƙara samun wanda ya hau wannan matsayi ya zo na ɗaya ba sai a yau akan Dr. Ibrahim Mansur Takai. Don haka ya samu achieving scholarship da ke tallafawa hazaƙan ɗalibai na ƙasashe masu tsawo da yake ƙarƙashin Majalisar Turai. Ta ba shi zaɓi duk ƙasar da yake so ya je ya rayuwa a can a fannin da ya zaɓa zai je ya gama ya abin da zai.
Bayis ya karkare bayanin ne da cewa, "Dr. Ibrahim, congratulations." Ya faɗi haka tare da miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya miƙa masa kwalinsa, ya karkata masa hularsa, sannan ya dafa kafaɗunsa yana girgizawa. Sai da Nabila kuwa ta san yadda ta yi ta kutsa ta shigo jama'a tana ɗaukar "I am the vice president" hoto duk motsin da suka yi daga shi. Baba Dakta kuwa ya rungumo shi suka jero tare suna saukowa daga kan step ɗin zuwa wajen Mami, wadda ke tsaye haɗe da hannuwa a ƙirji, fuskanta baka yana ɗauke da ƙayatacce yalwataccen murmushi da kuma tattausa a bakinta. Ita ma ta rungume shi, Nabila tana ɗaukan su hoto. Kwana 2 aka yi taron nan, Baba Dakta ya shirya wa Ibrahim walima a nan gida, inda 'yan uwa ne na jiki saboda da kuma abokan arziki da abokan aiki na Baba Dakta da Mami, dangin Mami daga Jos da abokan Ibrahim da na Nabila, hatta hakimin ta kai sai da ya zo da iyalansa duka. Don haka Dakta ya kama musu ɗaki a Tahir. Duk girman gidan nan sai da ya cika da mutane da 'yan uwa da abokan arziki. Addu'a aka fara yi, sannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ibrahim, consultant Dr. Bello Soja Sajo Sajo, ya ba da tarihin Yahimu da hazaƙarsa da kuma determination ɗinsa akan karatunsa, sannan ya ja hankalin iyaye akan su ƙarfafa wa 'ya'yansu da karatu ta fannin kiwon lafiya da kuma taimakon ƙasarmu da al'amuran yau da kullum. Ba wai kawai masu hazaƙa ba ne a arewa kamar 'ya'yan kudu da sauran ƙasashe da kuma suka ci gaba. A'a, determination wato ƙuduri, yaran kudu da na sauran ƙasashe da suka ci gaba sun fi mu ne da jajircewa akan goal attainment, sai kuma zuciya. Ya ce har yanzu Najeriya tana sahun farko, tana sahun da ya kamata a yi abin da ya kamata, tana da komai, tana sahun underdeveloped society. Saboda Najeriya na fama da rashin zuciya da lalace. To ya kamata mu ƙarfafa wa kanmu zuciya, mu yi ta ɗiban miliyoyinmu muna kaiwa ƙasan Turai akan wai su yi mana magani, muna ƙara bunƙasa musu ƙasansu ne, alhalin ba su fi mu komai ba. Maimakon mu ma mu yi abin da ya kamata da kuɗinmu da shugabanninmu, me shugabanninmu suke mana? Yana da kyau shugabanninmu su yi mana abin da ya kamata, su yi amfani da miliyoyin nan da suke kashewa a ƙasan Turawan nan su gyara musu ƙasansu. Me zai hana ba za su yi amfani da shi wajen gyara asibitocinmu da kuma kawo mana magunguna masu inganci da kayan aiki da na'urori a matsayin abubuwan da ya kamata sadakatun jariya ba? A'a, ko ma ba haka ba, su yi mana don ƙasanmu ta ci gaba. Sai kawai su ɗauka su kai ƙasar Turawa suna ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, ƙasarmu kuwa da marasa hali yadda suke su kuma ko oho. Ka je asibitin gwamnati irin su asibitin Murtala da asibitin koyarwa, ka ga yadda ake wulaƙanta talaka da masu haihuwa. Lafiya fa ita ce kan gaba da komai. Karatun kiwon lafiya bai yi tsamarin da al'umma za su wahala a kan shi ko su dube shi wani yanayi ba. Nutsuwa kawai karatun likita yake buƙata da jajircewa. Masu hazaƙar mu sun tattara ne a social science maimakon physical science wadda arewa ke buƙata, ba don rashin ƙwaƙwalwa ba, sai dai kawai tsoro da sa wa zuciyarmu, tsoron da muka sa a zuciyarmu. Don haka ne 'yan kudu suka fi mu ci gaba ta fannin da suka fi yawa a ƙasashen ƙetare domin neman ilimin kimiyya. Dr. Bello ya ci gaba da cewa a yanzu sabuwar gwamnatin da muke cikinta ta yi alkawari da dama na ɗaukar nauyin ɗaliban arewa ta fannin kiwon lafiya, amma fa sai da haɗin kan iyaye. Dutin nan su ne su ba wa 'ya'yansu maza da mata ƙwarin gwiwa da kuma abin da ya kamata kan ilimin kimiyya, musamman mata akan gynecology wadda yake halatta, wadda kuma a addininmu na musulunci ya halatta. Ya ba da misali da dama ba kaɗan ba, kana yi misali da Yahimu, kwata-kwata shekarunsa 27 a duniya, amma saboda samun kulawa da iyaye suka masa da kuma tsaya da suka yi akan lamarin shi da ƙwarin gwiwan da ya samu da sanya wa ransa zuciya ɗaya, yau gashi ya kasance cikakken likita, general likita wadda zai iya duba kowace irin cuta ta yara ko ta manya, ya yi abin da ya kamata.
Kana kuma ya faɗi maganinta ya bayar a samu lafiya da.